Wannan a wannan mutane ne aka zo aka ce a za ka je za ka karanta Alƙur'ani, yanzu za ka karanta Alƙur'ani, sai kuma aka ce to ga wani emergency ya zo, za wani ya za a kai shi makabarta, kuma kai za ka ja mota. To in kai kana da hikima wajen tsara lokacinka, sai ka canza lokacin da ka sa na azkar, sai ka canza shi da wannan karatu Alƙur'ani. Yanzu kana tuka mota kana subhanallahi, subhanallahi, shi wata da wannan lokacin sai an jima ne za ka yi subhanallahi, amma yanzu ka canza kai subhanallahi. Kun gane jama'a ko? Don haka komai ya zo ka iya sanin ka jawo wannan ka tura wannan. Za mu taƙaita wannan ganin a abin da timeline ɗin suna da yawa, amma saboda matsala ta lokaci za mu ɗauki wani za mu. Na uku yana da alaƙa da wannan shi ne ƙara lokaci, to yana da shi ma a waton mutum ya amfana da lokacin shi iyakacin amfani. Yana da alaƙa da planning. Wani lokacin za ka tsara, amma tsarin sai ka ba abin da bai da muhimmanci lokaci da yawa. To shi na istismarul waqt, investment a lokacin ka, shi ne ka zama kana da rowar lokacin ka. Duk wani lokaci, duk wani minti, duk wani sakan yana da ma'ana a cikin lokacin ka. Saboda duk rayuwarka lokaci ce, kwanaki ne da awowi da mintuna da sakan rayuwarka. Don haka ya kamata ya zama lokacin ka kowane kayan investment ne, ka zama kana mai rowa da lokacin ka. Cikin magabata jama'a akwai wanda saboda tsarin lokacin shi, kun san kowa da muke gani yana da 24 hours. Duk wanda ka san ya yi achievement, ya yi achievement na rayuwa cikin wani 24 hours da ya yi, ba wanda ke da 25 hours. Dukkan mu gaba ɗaya kowa 24 hours ne. Don haka sai ka ga magabata saboda cin amfanin lokacin da sai ka ga wani an gaya ma a rayuwar shi ya rubuta littafi ya kai 100. Shekar Islam Ibn Taymiyyah ya rubuta littafi ya kai 100. Shekh Usman ibn Fodi ya rubuta littafi ya kai kusan littafi 100. Da Abdullahi Gwandu shi ma ya rubuta littafi ya wajen kai 200. Imam Suyuti ya rubuta littafi ya kai wajen littafi 100. Kuma wani cikin 24 hours ɗin da suke shi ya kai shi ne kowane lokaci suna da mata yana da muhimmanci. Da shi ne muke jin kisoshi daban-daban, har na mamaki, wani ma zai yi dariya. Jama'a, akwai wanda saboda kula da lokacin shi, in yana ma toilet, matar shi yake cewa kuna amfani hawa mace mai ilimi ko? Yana toilet yana zaune, can ita kuma tana can cikin ɗakin da tana karanta mashi Alƙur'ani yana ji. A cikin toilet aka hana a Alƙur'ani. Amma an yanzu kana cikin toilet na masallaci yanzu, wannan mai kira da muke tana yi yanzu, da take kira ba wani yana cikin toilet ba, ba yana yi ba, amma ba yana yin shi ya saurare ba. To shi yana ma toilet, lokacin toilet ɗin sai ya gwama shi da wannan abu, ya yi da nuna shi da toilet ɗin kuma a cikin time ya amfana da wannan. Wani cikin magabata buredi yake, sana'ar buredi yake, amma yana kwaɓa buredi yana subhanallahi wa bihamdihi, la hawla wala quwwata illa billah, Allahu akbar, yana kwaɓa buredi. Ba irin yanzu mutane abin da baya yana kwaɓa buredi, yana waƙoƙi na yan soyayya, waƙoƙin soyayya. Kun gane wani wanda nake nufi ko? Wani irin waƙoƙin na rawa. Shi subhanallah yake, addini yana yi da don haka kai me yasa ba za ka yi ma ba? Kana yi, kana addu'a, kana tuƙin mota daga nan zuwa ofis ɗinka, ka yi azkar. Wa'innan azkar, subhanallahi walhamdulillahi tamla'ul mizan, afdalu dhikri la ilaha illallah, haka ma ake kula da wannan. Amma sai ka ga mutum kila yana cikin abin da yana ta sauraron waƙoƙi a cikin mota, kuma cikin Ramadana.
Yana tsoro, yana tuƙin mota, bai san tuƙin motar da musamman irin manya manyan birane irin Abuja da irin Lagos, sai mutum ya kashe awa 1, 2, 3 cikin mota. Da mu je wani ke gaya min unguwar, in ya tashi daga tafsiri, akwai lokacin da an tashi tafsiri ƙarfe 5:30, amma shi ne bai samu shiga gidan shi ba sai bayan isha. Awa nawa? Kaga ɗan mutum na da wayo a wannan lokacin sai ya yi tafi ya ta ba. Na taɓa shiga motar wani daga nan zuwa Sokoto. Jama'a, kafin mu kai Sokoto ya karanta hizifi 30 da Alƙur'ani. Kamar sauran masu jigila, ka shiga kawai za ka je wannan nan wani in ya kare ya kun gane ko? In ya kare nura ɗan biwa, in ya kare wannan mai tsaga ɗin nan, kun gane mai ko? Eh, da abin ga kuɗin da fiya ne, amma cikin abin da nan memory da shi ba ya kuke ba wannan bin abin da ya ce ai bin a hijib 30 yake yi, in ya dawo ne. Haka kula da mutum lokaci ya yi abin nan a bari mu karanta tambayoyi. Na biyu, ka ƙara lokaci yana shawari cikin planning, ka ƙara lokacin bacci, kada ka bai jikinka. Ba a son yawan bacci. Bacci ana son ka yi shi domin a ka samu ƙarfi ka abin nan, amma bacci idan ya yi kaɗan ciwo, idan ya yi yawa kuma ciwo. Wanda sai ka tambayi shawarar likita ɗinka, a shekarun ka yanzu ka kai shekara 18, bacci nawa ya kamata minimum? To in ana cikin azumi ko da yaushe kai minimum, kada kai ma kullum. Yau ka kai shekara 30, awa nawa ya kamata ka yi? Sai ka yi minimum. Ga minimum, ga maximum, sai ka yi wannan shi. Har wa yau, ka ƙara lokacin da yake za ka haddace kuma za ka karanta Qur'ani. Ya zo magabata wani a watan Ramadana yana sauke Alƙur'ani sau 10, wani sau shida, wani sau biyar, wani sau huɗu, wani sau biyu. Amma duk yadda kai sakaci, kada ka bar watan Ramadana ya ƙare ba ka sauke Qur'ani. Wannan zai yi ko idan kullum kana karanta ilimi, ko da Ramadana ke zuwa ka fara. A har wa yau, ka kiyaye bakinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da yawa mai azumi abin da kawai zai fita da shi shine yunwa da kishirwa. Saboda me? Saboda yana giba, yana ƙarya. Don haka in kana azumi ka nisanci yawan surutu, dan saboda yawan surutu shi ke kawo aiki da an zo daga nan sai gulma. Ka kasance lokacin ka in ya zama yanzu misali in tuƙi kake, wani yana gefen ka yana son yana kai kallon yana abin nan, yana ta son ya ɗan samu dama ko zai da fatin da ya ko fatin da ya fi kowa sauri. Kana magana neman gefe ya fi wani labarin sai ce ai kaza, wani labari ya ƙare sai abin nan. To yana ji abin nan sai ya ji kana karatu Alƙur'ani, ka fita wannan sura ka shi ma sai dole ce. Kana tuƙi kana karatu Alƙur'ani ko kana tuƙi. Bayan wannan, idan abinci kike girki kina yi, in ya haddace wasu ahzab kina karanta ba, in kuma kike gida ki babu dama ta gulma. Don kuma irin waɗannan ayyuka na hannu an fi komi cin naman mutane. Dan shi ne malamai suka ce cikin hikimar da ya sa aka hana aski ranar Juma'a. Gane ko da saboda aski yana maka abin da yana ke jawo wannan labari, jawo wannan labari, kai kuma ana ta Musa maka ana aka hana aski ranar Juma'a. Don haka kai kuma ya raba waɗannan abubuwa ya zama ko da yaushe in ba zikiri ba karatu Alƙur'ani. Duk wannan lokutan da kake ganin kamar lokuta ne suka fi haka, kada ka bari. A yau da sadaka, sai da tuna Aisha ta ce annabi yake sadaka, amma idan Ramadan ya zo sadaka shi ba.
Haka ana son a yawan sadaka cikin watan Ramadan. Sallar tarawih kada ka yi sakaci da ita. A abin nan, sahabbai sun kasance suna sallar tarawih. Farkon asalin sallar tarawih da ya fito rana ta wata ruwa ce sau uku. Ta uku sai ya je an cika masallaci, annabi ya fitowa. Aka tambaye shi da safe da asuba, ya masallaci mun jira ba ku ce ina gudun a wajen ta. Don haka sai ya zama sahabbai sun ci gaba da yin tarawih a cikin masallaci, wasu kuma a gidaje. Sayyidina Umar wata rana da ya zo ya ga mutane wasu suna sallah su uku da wasu biyar da liman, sai ya haka ya sa Ubay a ya limance su, sai ya zama ana sallah raka'a 20. Kuma ko abin da Sayyidina Umar ya yi kuma sahabbai sun yi ba a sunna ce babbar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina roƙon ku sunna ta da sunnar sa an yi da su ba. A har yau ka ribanci wajen shan ruwa, ka yawaita addu'a idan ka zo wajen shan ruwa, kuma ko da wani abu ya ɗauke hankali idan dai wajen shan ruwan nan ka yi ƙoƙari, akwai albarka da annabi ya ce a ku gaggauta shan ruwa sannan ku jinkirta shan ruwa. Akwai albarka da kyau. Bambancin azumin da azumin su ne ahlul kitabi shi ne zai sahur ba. Haka lokaci ne mai muhimmanci kuma ana karɓar addu'a. Nan da aka ce inda iftar, wasu malamai sun ce kafin a sha ruwa. Yanzu kafin a sha ruwa da minti 5 ko da minti 10, ki yi ƙoƙari duk aikin da za ki aƙalla minti 30 kafin shan ruwa. Ke gama aikin ki, kin tafi kin ɗauko kafin sallaya, kin yi aballa, kin dubi alƙibla, kina roƙon Allah gafara da buƙatun. Amma kada da yawa wasu a wannan lokacin mai tsada, lokacin addu'a ne, lokacin gafara, suna shiga. Bai kamata ba. Ki tsara lokacin da za ki yi ƙoƙarin gama kafin wannan lokacin. Wanda muka ce yawan dafe-dafe da sauransu, a ƙarshe sai a gama dafe-dafe, a yi kaza, a yi kaza, a ƙarshe ko rabin shi ba zai. Kuma gobe an manta, kuma gobe a sake. Mun gani? Don haka a ribanci wannan lokaci. A har wa yau yana da kyau mai azumi ya kiyaye lokutan sallah. Duk ibadar da za ka yi, kamar da hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani abu da bawa zai kusanta gare ni ɗan abin da ya tun nafilar da za ka yi, tun nafilar da za ka yi, da duk wani azumi da za ka yi na nafila, babu wanda ya kai na farilla. Don haka kada ka zo ka kashe dare ka yi qiyamul layli amma ka kasa tashi sallah. Duk sallar da za ka yi, in ka kashe dare gaba ɗaya ba ka tashi sallah ba, an yi banza. Annabi ke cewa haka babu wani abu da ba zai yi kusanci gare ni ɗan abin da ya aiki da wajibi. Don haka kada a yi wasa da sallar jami'i. Sallar jami'i, mun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tana da lada 27, tana da muhimmanci, daraja 27 fiye da wanda ya shi kaɗai. Wanda mata inda masallacin su yake shi ne a cikin ɗaki, amma in suna son su zo masallaci kuma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tamna'u ima'a Allah, kada ku hana bayan Allah mata. In matar ka tace tana son ta je masallaci, kada ka ce mata ba za ta. Mun gane? In kuma ta ce gidanta za ta yi sallah kuma, kada ka ce mata sai ta je masallaci. Don haka a lokacin sahabbai wasu suna sallah gida, wasu kuma suna sallah a masallaci. Gane ko da ba ko? Amma ni a ra'ayina, in dai akwai masallaci, in mace babu wata fitina, babu wata. Na farko, darajar da sallah take in kuna haɗe. Idan aka yi jami'i, kai ba lalle ba ne idan kai sallar jami'i Allah ya karɓa, in kai sallah kai kaɗai Allah ya karɓa. Amma sallar jami'i, saboda darajar sallar wani da an yi sallah gaba ɗaya, sai Allah ya karɓi sallar gaba ɗaya. Cikin darajar da sallar jami'i. In ko kai kaɗai kai sallah, sallar jami'i har wa yau haɗuwa da jama'a, za a haɗu a gaisa. Za ka zo Daga gidanka zuwa masallaci kin zo duk kakkata samu na dama za a kankare zunubi, ki taka kafan ki ta hagu za a sa miki gafara. Kuma ko ba haka da mutum ya sani. Kun gane ko? Haka wannan a taƙaice ne. A da yake mun ce za mu abin da mun ƙara minti 7, a abubuwan suna da yawa, amma dai a taƙaice sani cewa Ramadana makaranta ce ta gafara bai da kuma tuba ga Allah, wanda a ƙarshe mutum duk abin da ake buƙata shi ne buƙata Allah Maɗaukakin sarki da ke cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, an wajabta azumi a kan ku kamar yadda aka wajabta shi ga al'ummomin da suka gabata. Al'ummomin da suka gabata su ma suna azumi, yana cikin ibada da suke yi wanda mu ma ibada ce a gani, suna azumi. Amma babban makasudi Allah ya ce don ku samu takawa. Ta yaya za ku samu takawa? Shi ne ta hanyar tuba zuwa ga Allah, ta yin addu'a, ta roƙon Allah, ta yin istighfari, ta yin azkar, ta yin salloli na fitini, ta yin sadaka, ta taimaka ma gajiyayyu, ta buɗe baki ga waɗanda ba su da shi, wanda suke da kuɗi su fito da abinci waje a ci. Mutane su buɗe baki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya buɗa maka azumi baki za a ba shi kada ladan shi. Kuma ba ko ladan shi wanda ka buɗa baki za a yi ba a baka, a kowa da tashi lada daban. Don haka sai ka mutum ya yi azumi, amma ko da azumi ke wucewa, maimakon yana da azumi 30 sai ya zama ya yi azumi ya kai 300, saboda ya nuna wajen mutum 300 ba. Don haka jama'a, ku ci gaba ku wannan. Kun ga abubuwan da mutane suke a mutanen Sudan suke yi kwanan nan, da an kawo shi a abin nan a social media. Wallahi a Sudan in ana azumi, in ka ga da mutane suke jawo hannunka ana haɗa kan Allah, ka tsaya wajen su, kada ka wuce, kada ka wuce. Don haka a lokacin azumi sai ka ga dama ma ka abin nan ana haɗa ka da Allah. Sannan ɗan ana wani wanda suke cikin irin ƙauyuka za su zo su tara hanya kamar da kan za a abin da tara hanya ba ka ba. Don haka jama'a, nuna ma mutane baki azumi da lada. Ku duba irin mutane da suke wannan mai kada ba daraja kawai suka samu da buƙata. Sai mu dakata a nan. Fatar abin da na faɗa daidai Allah ba mu lada shi, kuskure ya Ubangiji ka gafarta mana a cikin kasa. Assalamu alaikum. Bari in karanta kila ko da zan ƙara gane ko kuma mutum ne yake azumi Litinin zuwa ranar Alhamis, Litinin zuwa ranar Alhamis, sai ya sha ruwa na kwana 3 a sati. Sai ya sha ruwa na kwana 3 a sati. Menene matsayin addini akan haka? Yanzu na gane inda haka take nufi ko yake. Mutum yana azumi, ya fara azumi tun ranar Alhamis, ya yi azumin Alhamis. Ok, Litinin, ya yi Litinin, ya yi Talata, ya yi Laraba, ya yi Alhamis, kwana 3. Sai Juma'a da Asabar da Lahadi sai zama ya aje. Ba da ga wannan. Ba. Amma abin da ake so kada shi zama al'ada. Mun gane? Kada shi zama al'ada. In al'ada ce za ka yi, abin da ake so ya zama al'ada shi ne wannan da fatan Litinin da Alhamis. Na ji daɗin da mai tambaya ya kawo ko ta kawo magana aka ce da Juma'a da an hana azumi a ranar Juma'a ne ba na wajibi ba ko na kafara, da kuma a ranar sati Asabar da Lahadi. Wannan mun gane ko jama'a ko? To lalle wannan ya yi daidai, babu wani abin nan laifi a shari'a, ya yi daidai. Amma mu sani a ita rayuwa ana son mutum ya sassauta ma kanshi. Wani ya zo ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi a aka yi azumi kamar yadda a kaddara ulcer, a ce akwai ulcer da ba a warkewa, shi ke nan da ka ci azumi sai ka ciyar. To amma breastfeeding ba ciyarwa za ki ba, saboda breastfeeding lokacin da ya zo wanda za ki ba za ki shayar ba, to don haka ba ki ciyarwa.
Haka kuma ba za ki ranka kawai ba, saboda ba mara shi lafiya. Me za ki haɗa? Shi ne mu roƙi ra'ayi na Abdullahi bin Mas'ud. Shi ne ba ra'ayin Abdullahi bin Abbas ba. Shi ne ki rama azumi tare da ciyarwa. Amma in kin rama azumi kawai ya yi, amma dai ni abin da ya fi natsuwa da shi ne ki rama azumi tare da mai tare da ciyarwa. Kila mun gane ki ko? Tambaya ta ƙarshe, she did not pay back her missed fast and it is another Ramadan again. Babu komi in ba sakaci ki ba, kila rashin lafiya ce. Last year saboda matsala kina da ciki. Mai ciki ita ta aje azumi saboda ciki, me za ta yi bayan wata Ramadan? Rama kawai za ta yi. Tana cike ba zai mara lafiya. Mai ciki tana da bambanci da mai shayarwa. Mai ciki rama azumi kawai za ta yi. To last year tana da ciki. Sai bata tsohon ciki kuma bata sai ta aje azumi. Bata samu wata azumin nan ba saboda shayarwa da malaria da typhoid har shekara ta zagayo. Kuma ba su ce ta bace ko? To sai ta jira, sai ta yi azumin watan Ramadana. Lokacin da ta samu lafiya sai ta rinka azumi kuma ba za ta ciyar ba. Amma in sakaci ne ta yi, lafiyar da lau, saboda zuwa Dubai da zuwa abin nan ta kira ma azumi. To shi kan idan Ramadana ya zo za ta yi watan Ramadana, sannan idan ya fita za ta rinka azumi, sannan ta bi ta ciyar. Saboda me? Saboda sakacin da. Kun gane tambayar ko? Tambaya ta ƙarshe, what if the person owing is not Muslim about paying debt? A wai yana in ba musulmi ba ne, wani mutum ba musulmi ba ne, ka ci bashin shi baka biya ba, haka kake nufi? Ko haɗa mana ruwan ko gani ba ko gani. Haka take nufi turanci? Haka take nufi ko? Shi ne nake cewa haka take nufi in wanda ake bi bashi ba musulmi ba ne ko? Wanda ake bi ko wanda ke bi, who is owing who? Nan abin da ban gane ba na buga wani ke wani qualify. Mu da muna da ƙa'ida a larabci, الضمير يرجع إلى أقرب المذكور. Suna ko kuma pronoun yana qualifying in the immediate name. Kun gane ko? Ina ku fassara ne. Wanda ake bi yanzu wanda ba musulmi ba, kun gane, shi ke bin kuɗi, ko kuma wanda ba musulmi ba shi ake bin kuɗi.
Wanda ba
Wanda ba musulmi ba shi ke
shi ake ci bashi.
To bari da ba da ita duka fuska ko mi take ne ko ba haka ai ya fahimta ko? In wanda ba musulmi ba ne shi ke bin kuɗi, ya fi zama musulmi bala'i. Dan wanda ba musulmi ba babu alamun shiga aljanna. Shi kuma wanda bai shiga aljanna ba abokin mutuwa ya fi bai ya yi. Wasu suna ganin wai in ka ci amanar kafiri kamar ya fi sauƙi, cin amanar kafiri ya fi wahala. Saboda musulmi wanda ya samu ya shiga aljanna sai hikima da hanyoyi na enforcement ka yi ƙoƙarin ka kwato haƙƙin. In ka yi hanyoyin ba ka kwato haƙƙin ka ba shi da Allah, Allah zai biya.
Lecture daga bakin babban malaminmu Dr. Abdullahi Bashir Abdullahi Mati, babban malami a jami'ar Jigawa. Maudu'in wannan lacca shine Ramadana makarantar kankare zunubai. Alhamdulillah, Doktor ya yi wa wannan lecture umarni Adalci. Ya yi bayani sosai wanda yake saboda ƙarancin lokaci ba za mu samu yin magana da ci a kan abin da ce. Amma shi Dr. Bashir Abdullahi Ismail malami ne wanda ke lecture akan harkoki na siyasa a kan addinance da kuma tattalin arziki.
A lallai da nisan shi dan a shekaru da dama da kyau da kula da abin tarihi da abin nan tsafta shi da sauran shi sai ana nan dan wani lokaci za a yi ƙoƙari a gina, amma sai ka gani tsafta ba kula. Fatan Allah ya saka da alheri, Allah ya biya kowa da aikin da yake, Allah ya samu dace, Allah ya taimaki ƙasar ya ba mu zaman lafiya wannan ƙasa, ya kuma ba mu wannan zaɓe da za a yi shiga. A Allah shi ba mu shugabanni na ƙwarai, kuma da wannan dama ta jawo hankalin jama'a, Allah kowa ya tashi ya yanka katin zaɓe. A maza ku bari mata ku je su ka abin nan, wannan ya zama jihadi, musamman irin yadda muka gani yadda abubuwa suke ta canza. Lalle a je a yanka katin zaɓe don zaɓe ya zo a ce a yi abin da sai a zaɓi wanda ake ganin a shawara ta magabata wanda ya fi dacewa, wanda ba ƙaramin jihadi ba. Muka su makwabtan suna daddakewa su yi, ba mu muna sakaci. Mun ga yadda suka wannan abin da wannan siyasa da ta zo ne da suke a suka zo suka yi tsaye lalle sai na to mu lalle kada mu zama ba mu da kishi, ba mu da kishi a ko muna barin shi abubuwa lalace. Abubuwan mu idan muka duba suna da ban haushi, suna da ban takaici. Yanzu idan muka zo bankuna, su ne sun fi mu yawa. Idan muka je kasuwa, yanzu ka shiga wannan kasuwa ta Garkice ta da sauran duk su ne, ba mu da kishi, ba mu taimaka ma junan. Abin haushi a ko'ina, ba mu da nashi, ba mu da juriya. In yanzu kasa wani musulmi, musamman wannan wanda ake cewa Bahaushe ne, ban haushi, in ka sa shi ga al'amarinka, in ba ka yi ba, in business ne ka sa shi, yanzu ya kada ya kada kan ya. Kun gani, wannan rashin kishi ne da muke shi. Mun haka wallahi mu sani musulunci bai kafu a kan haka ba. Mu duba irin da akwai suka yi, ba mu san inda musulmi suka samu sakaci ba. Yanzu mu duba gidaje a nan, abin nan, land property kusan 70% ba na wani ko mai iya mun sami mun saida, wasu sun saida sun tafi yawon duniya, sun dawo da kuɗin land, ya tafi Germany, ya tafi abin nan, wasu a kan bayan ya gama lalata abin da kuɗin land ya dawo ya fita. Kun gani, don haka wannan abubuwa suna ƙona muna rai. Yana abubuwa haka wannan dai ɗan damar da ta rage mana a tashi aiki, a tashi kuma a abin nan, ba ka da hujjar da za ka faɗa. Wani zai iya cewa wannan demokaradiyya ce da muke cewa lalle da ga wannan demokaradiyya aka gina masallaci. Lokacin da aka samu land ɗin ba ƙarƙashin gwamnatin musulunci aka samu. Da mun jira mun ce sai gwamnatin musulunci ta zo sannan za mu je mu samu land muna gina masallaci. Mun jira cewa sai gwamnatin musulunci ta zo, da wasu ba su da tunani. Ko a gwamnatin kafirci sai ka abin nan, yanzu da baka da lafiya ka tafi ka ce likitan da zai duba ka kafiri ne, babu wanda shi. Haka mu tashi a gwamnatin da ba ta musulunci ba ne a nan. Allah ya samu dace. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.